Kalaman uwar gidan shugaban ƙasa kan ƙosai sun jawo cece-kuce. Gwamnatin tarayya za ta yi sauye-sauye ga NYSC. An kama matashi a jihar Kano kan zargin cakawa direban a daidaita sahu wuƙa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga labaran PAP, sunana Badiya Abu Gidado. Kuma a tare da ni akwai baƙonmu da zai yi mana sharhi akan rahotanni da za mu kalla. Baƙon namu kuwa shine Nasir Jibril Mu'az, mai sharhi kan lamuran yau da kullum. Ku biyo mu. A mako mai ƙarewa ne, uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta fuskanci suka bayan ta buƙaci 'yan Najeriya da su rungumi ƙananan sana'o'i kamar su sayar da ƙosai, ko gasa masara, ko kuma sayar da ƙuli-ƙuli domin samun abin dogaro da kai. Kalaman nata da ta yi a wani shirin bayar da tallafi sun haifar da cece-kuce a kafafen sada zumunta, a inda masu suka suka ce sun rage girman matsin tattalin arziki da ake fama da shi a ƙasar. A nasu ɓangaren, masu goyon bayanta sun bayyana cewa manufarta ita ce ƙarfafa sana'o'in dogaro da kai. Bayan cece-kucen, uwar gidan shugaban ƙasar ta fayyace cewa ba ƙosai kaɗai take nufi ba, illa dai tana ƙarfafa duk masu ƙananan sana'o'i su ci gaba da neman abin dogaro da kansu. To bari mu ji yanzu me mai sharhin mu zai ce a game da labaran da muka yi. Malam Nasiru, yanzu me zaka ce game da kalaman da matar shugaban ƙasa ta yi kan ƙosai?
Ina ganin kamar tana bayani ne akan waɗanda suke da ƙananan sana'u, irin waɗanda kusan dama a dukkanin tattalin arziki ko in ce economy in general kusan su ne suka fi kowa yawa. So masu sai da ƙosai ko kuma masu sai da gasasshiyar masara da kuli-kuli, ina ganin kamar su ne suka zo bakinta a matsayin reference. So za mu iya ɗauka abin kuma mu ɗauke shi in general mu ce masu tallafawa masu matsakaicin sana'o'i. In kuma muka kalle shi ta wannan fuskar, ina ganin abu ne wanda is a good thing in the right time da ya kamata a ce an yi a Najeriya ba tun yanzu ba, da daɗewa. Hakikanin gaskiya akwai buƙatan tallafa waɗannan mutanen, ba don komai ba su ne suke tura tattalin arziki gaba tun daga tushe. So maybe maganganun ta su yi ma 'yan Najeriya wasu iri saboda yanayin da ake ciki ne fatara na yunwa da kuma wahalhalu da wannan rashin tsaro ya kakkawo a musamman arewacin Najeriya. So a adadin kuɗin da aka ba su, ina tunanin in ban na faɗa daidai kamar ya kai naira 50,000 waɗanda aka ba wa waɗanda take magana a kai dai, bayanin take a kai waɗanda aka tallafa a jihar Jigawa ne ko naira 50,000 ne, wanda ina ganin jarin 50,000 a wannan gaɓar da muke ciki na yanzu ba za mu iya cewa yayi ƙasa ba, amma kuma ba za mu iya cewa yayi daidai da irin abin da ma ya kamata a ce an bawa masu sana'u matsakaita irin waɗannan ba. Akalla ya kamata a ce suna da wani jari da ya kai naira ko da 200,000 ne wanda zai ishe su sai wake, su sai abin suya, su kafa ma shi kanshi misali, su kafa shi kanshi murhun suyan mai kyau da inganci wanda misali zai kira kwastomomi waɗanda za su ga abin misali a tsaftace a kuma tsare inda za su siye shi inda ya kamata.
Bari mu duba rahotonmu na gaba. Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta amince da wasu manyan sauye-sauye ga hukumar da ke kula da yi wa ƙasa hidima, wato NYSC. Sauyi mafi girma da aka yi wa hukumar cikin shekaru 53 da suka gabata. An amince da waɗannan sauye-sauye ne a taron Majalisar Zartarwa ta ƙasa da aka gudanar a nan birnin Abuja a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Sauye-sauyen dai sun ƙunshi tsawaita kwanakin zaman camp daga sati 3 zuwa sati 6. Sannan za a sauya uniform zuwa adire, wato Kampala. A hirarsa da gidan talabijin na Channels, ministan matasa Ayodele Olawande ya ce, ba wai za a janye sojoji ba ne, kawai dai jagorancin hukumar ne zai koma hannun farar hula, amma sojoji za su ci gaba da bayar da tsaro. Matasa dai a Najeriya na ta faɗar mabambantan ra'ayoyi game da wannan rahoto, a inda wasu ke ganin kawai ma a soke NYSC ɗin saboda matsalolin cin hanci da rashawa da sauransu. To yanzu bari mu ji mai baƙonmu zai ce game da batun NYSC. Malam Nasiru, ya kake ganin wannan sauye-sauyen na gwamnati da ta kawo wa NYSC?
To, na farko ina ganin batun NYSC batu ne wanda ya kamata mu fara kallon ita kanta hukumar bautar ƙasa gabaki ɗayanta tun daga tushe. Hukuma ce wadda aka kafa ta shekarar 1973.
Shekaru nawa kenan yanzu?
Akalla shekaru 53 kenan yau. A ƙarƙashin abin da muke cewa misali kamar dokar soji, wanda ake ce mata kamar decree kenan ko decree ta 15, wanda daga bisani shekara 20 bayan wannan dokar sojin an ƙara maye gurbinta da dokar wata sojin ta 51 a shekarar 1993, bayan shekara 20 kenan. Yau ɗin da muke wannan batun da ke ko kuma muke tattauna nan bayan da ke, akalla mun kai shekara 53 kenan da kafa ita wannan hukumar. Ni ina ganin abu ne mai kyau hukumomi waɗanda suke irin wannan jimawar kuma ake ikirarin cewa hukumomi ne wanda suka shafi matasa, a dinga duba su lokaci zuwa lokaci domin ana tabbatar da cewa sun tafi daidai da tsarin da muradan matasa na wannan lokacin. Ina ganin shekara 50 shekaru ne waɗanda suka shuɗe da yawa, wanda abubuwa da yawa sun canja, fasahohi sun zo wanda ake cewa digital technologies yanzu. Matasanmu na wannan lokacin ba daidai suke da irin wannan matasan ba. Ga abubuwa na rashin tsaro da suke damun Najeriya da sauran abubuwa. So an zo ana kan daidai lokacin da ya kamata dama a duba na tsanaki ma irin waɗannan hukumomi, ba ma iya NYSC ba, duk wata hukuma da aka san cewa ta shafi musamman matasa.
To yanzu za mu kalli batun siyasa. A ranar Alhamis ne babbar kotun tarayya da ke Abuja ta tabbatar da halaccin shugabancin Sanata David Mark a jam'iyyar ADC, bayan ta yi watsi da ƙarar ɗan majalisar wakilai Leke Abejide ya ƙalubalanci naɗin Mark da Rauf Aregbesola a matsayin shugaba da sakataren jam'iyyar na ƙasa. Mai shari'a Musa Liman ya ce kotun ba ta da hurumin tsoma baki a harkokin cikin gida na jam'iyya. Ya kuma bayyana cewa Abejide bai nuna an tauye masa wata doka ko hakki ba, kuma bai fara amfani da hanyoyin sasanta rikicin cikin gida na jam'iyyar kafin ya garzaya kotu ba. Kotun ta tabbatar da cewa miƙa shugabanci daga Ralph Nwosu zuwa David Mark ya yi daidai da kundin tsarin mulkin ADC, dokar zaɓe ta 2026 da kuma sa ido na INEC. Haka kuma ta umarci Abejide ya biya tarar Naira miliyan 2 ga kowane wanda ake ƙara, yayin da aka ci lauyansa tarar Naira miliyan 10, kamar yadda Kakaki 24 ta ruwaito. Akan siyasa, wasu mutane suna ganin gwamnatin shugaba Tinubu ta sa ADC gaba, ta hana ta takat. Ya kake kallon wannan abu?
Ni a nawa tunanin ina ganin a duk ƙasar da ta kashe adawa ko kuma masu adawa da ita, to ina ganin kamar ci ma baya ne ko kuma baya ne ma demokuraɗiyya. Kuma a irin wannan yanayi da muke ciki, na tabbatar misali shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fi kowa sanin irin raɗaɗi da zafin da suka jure domin kafa wannan demokuraɗiyyar. So idan aka ci gaba da tafiya a haka, in ma shi ne, in ma ba shi ba ne, in ma ko su wane ne suke ƙoƙarin yin wasa da rayuwar adawa a Najeriya, to su sani suna yi wa siyasa ne ga demokuraɗiyya gabaki ɗaya. Kuma suna ƙoƙarin mai da mu baya ne shekarun da su suka sha fama da sojoji da 'yan mulkin mallaka aka kafa wannan demokuraɗiyyar. Kuma ni a nawa opinion ɗin ina ganin wannan shine daidai lokacin da jajirtattun matasa da mutanen da suka kamsa sunan 'yan adawa za su zama wato very resilient akan wannan abubuwan da yake faruwa, su tabbatar cewa sun riƙe adawa gam har sai sun ga cewa abin da ya turewa buzu naɗi a wannan yanayin na siyasa da muke ciki, wanda jam'iyyoyin adawa ake musu kanshin mutuwa.
Labaran na zuwa muku daga tashar PAP Hausa tare da ni Badiya Abu Gidado. Za ku iya kallon shirin a tashar Liberty TV a duk ranakun Lahadi da ƙarfe 8:45 na dare a kan Star Times tasha mai lamba 180 da Go TV tasha mai lamba 137. Labaran zai ci gaba. Gwamnatin tarayya ta gurfanar da wani mutum a gaban kotu bisa zarginsa da kafa wata hukumar gwamnati ta bogi da ya iƙirarin tana ƙarƙashin fadar shugaban ƙasa. Ana zargin Prince Adeniyi Adeyemi Matthew da ƙirƙirar takardun naɗin aiki na bogi na fadar shugaban ƙasa da kuma yin sojan gona a matsayin darakta janar na hukumar. Haka kuma ana zarginsa da buɗe asusun bankuna masu yawa da sunayen hukumomin gwamnati na ƙarya. Haka zalika, An ga hotunan Prince Adeniyi tare da wasu jami'an diflomasiyyar ƙasashen waje yana ganawa da su, a inda hakan ya ɗaure wa jama'a kai. Fadar shugaban ƙasa ta musanta duk wata alaƙa da wannan hukuma, yayin da shari'ar ke gudana a babbar kotun tarayya da ke Abuja. Yanzu abin da yake mugun ɗaura kai, a ce wai har wani ya ƙirƙiri wani agency ko wani parastatal da a ce har gwamnati bata sani ba. Me za ka ce kan wannan abu?
Na farko, wato akwai abin da Bahaushe yake cewa idan ba rami mai ka rami. Kuma har kullum ni ina ganin cewa wannan abin ya ƙara fito da irin sakaci ne da kuma lalacewar gwamnati a wannan ƙasar tamu. Kuma abin ba iya hukuma kafa hukuma yake ba. Wannan ya tafi ne akan komai da kika sani na sha'anonin tafiyar da gwamnati a Najeriya. Domin idan har kamar inda kika faɗa za a iya samun wani mutum independent mutum a Najeriya ya kafa wata hukuma da sunan gwamnati, ya iya buɗe wannan hukumar asusun hukumomi irin na gwamnati a babban bankin Najeriya CBN, TSA account, ya iya ɗauka, ya iya samun approval daga head of civil service na ɗaukar ma'aikata 300 da kowanne da portfolio ɗinsa, ya kuma iya samun dama hukumar ta shiga cikin jerin hukumomin da suka samu allocation, wato kaso daga cikin budget, daftarin budget da aka yi na shekarar 2026 ko 25 ne, ya iya samun wannan damar. Kuma sannan daga bisani a zo daga baya a ce maka wai wannan hukumar ta bogi ce, kuma har ya samu wato audacity, kamar ƙarfin gwiwa na ya gayyato wasu mutane waɗanda ba ma ya ƙasa ba zuwa ofishinsa domin tattauna akan abubuwan da suka shafi wannan ƙasar tamu da ƙasashen waje. Ina mai tabbatar miki wannan yana ƙara tabbatar da sakaci ɓangaren shugabanci. Sai dai bayan tiya akwai wata cacar. Wannan batun kamar inda muke tattauna shi a nan gurin, batu ne wanda already yana gaban kotu. Ina so ko kuma ina ba da shawara gwamnatocinmu da alƙalanmu da za su jagoranci wannan bincike su tabbatar da cewa an saurari wannan ƙorafe-ƙorafen nasa, an kuma bincike binciken ƙwaƙwaf domin tabbatar da cewa da su wane ne suke da hannu bayan shi a irin wannan aika-aika da aka yi wa ƙasarmu a idon duniya baki ɗaya.
To yanzu bari mu garzaya jihar Kano kuma. Rundunar Anti-Phone Snatching Force ta kama wani matashi kan zargin cakawa wani direban a daidaita sahu wuƙa a unguwar Ɗorayi a birnin Kano. Rundunar tsaron wadda ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma daƙile ta'amali da miyagun ƙwayoyi ta kama matashin mai suna Sadiq Muhammad bisa zarginsa da cakawa direban a daidaita sahun wuƙa a gefen ƙugunsa a unguwar Ɗorayi da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano. Kwamandan rundunar tsaron a Kano, Nura Salisu Sharaɗa ne ya sanar da kama matashin yayin tattaunawarsa da gidan rediyon Dala FM Kano. Kwamandan ya kuma ce sun samu matashin da ƙwayoyi waɗanda ake zarginsa da sayarwa. A matsayinka na ɗan Kano, me za ka ce game da wannan rahoton?
So ina ganin wannan rahoton ya ƙara bayyana ko kuma ya ƙara fitowa da irin yanayin da al'ummar jihar Kano suke ciki ne. Kwana-kwanan nan na ji irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano take domin kafa wata hukuma ta musamman da take kula da irin wannan ayyukan daba da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, sha kai da fataucin miyagun ƙwayoyi a cikin jihar Kano, wanda kusan zan iya cewa an ba ma tsohon shugaban kula da hukumar cin hanci da rashawa ta jihar Kano domin ya jagoranci wannan sabuwar hukuma da aka kafa. Ina ganin wannan al'amari ne wanda ya samu tushe tun daga tarbiyyar matasan da suke irin wannan abubuwa. Idan muka ce za mu mai da hankali akan iya abin ɗaukan mataki bayan abin ya faru, irin misali kamar matakin ɗauri ko matakin in abin ya kai ga kisa, matakin rai da rai da sauran abubuwa irin wannan abin, ina ganin ba shine zai magance matsalolin ba. Sai mun koma tun daga tushe mun ga ainihin abin da yake assasa irin wannan ta'addanci da yake bunƙasuwa a cikin zukatan matasa a jihar Kano har suke tunanin cewa za su iya ɗaukar ran mutum domin karɓar abin hannunsa.
Muna matuƙar godiya Malam Nasir da ka zo mana labaran PAP.
Na gode.
A wannan makon, kamar kowanne, labarai daban-daban sun ɗau hankali. Daga maganar ƙosai zuwa sauye-sauye ga NYSC wanda ya shafi matasa sosai. Al'umma na ganin cewa idan dai har da gaske gwamnati take, to ya kamata manufofinta su zamo suna bin muradin talakawa. Shirin labaran PAP zai sake dawo muku a mako mai zuwa, ranar Asabar a tashar YouTube ɗinmu ta PAP Hausa da kuma sauran shafukanmu na sada zumunta. Adireshin dai shine @PAPHausa.
Sannan za ku iya sake kallon wannan shirin a tashar Liberty TV a duk ranakun Lahadi da ƙarfe 8:45 na dare. A kan Star Times tasha mai lamba 180 da GoTV tasha mai lamba 137. A huta lafiya. Allah kuma ya albarkaci Najeriya. Sai wani makon.